Matasa 'yan uwanmu mata.
Na'am.
Yawanci musamman su na yi magana ne don saboda wa shahida shahidun min ahliha ne. Akwai waɗanda na sani a su mata ne. Waya suna son babansu ya ba su ne a iya abin da na fahimta kuma na nazarta. Saboda kawai su riƙa shiga taron biki a yi hotuna, su riƙa kallon hotuna da kaza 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 kaza. Mata sun fi karkata wurin wannan ɓangaren. Saboda in ma chatting ɗin ne na tattaunawa, wata bata ma gama ma tattara ƙawayen ba ma misali. Akramakallah, za ka kalli waya musamman ga hannun mace mai tasowa, wanda ƙawayenta ma ƙila ma sun rabu da wasu ƙila tun a sakandare ko islamiyya ko sakandiren boko, wacce za ta tafi jami'a.
Wato Malam Usman.
Saboda daga nan abin ke fara, akramakallah. Wata sai a ce ai sana'a kaza kaza, ki buɗe kaza, za ki yi kaza, za ki samu kaza da abin da ya kama da haka.
Malam Usmanu, daga cikin waɗanda waya tafi yi musu ta'adi, akwai mata a ciki. Dalili, ka san su mata suna da raunin zuciya, kuma suna da son ƙyale-ƙyale, sannan suna son birga.
Subhanallah.
Eh, birga ita ba za ta riƙe ƙaramin waya ba. Ita sai dai riƙe jibgegiyar waya, saboda in ta ɗaga a taro a kalle ta.
Kuma ba ko sisi a ciki. Data ma sai ta ce a buɗe mata ta jona. Akramakallah. Wallahi akramakallah, yau haka ta faru a gabana.
Allah.
Waya ce ga ta nan wata kamfani dai zabgegiya. Amma sisi babu, wai in buɗe hotspot, na ce a'a, ba da ni ba.
Ai ma dabara. Ka ce ba zan ba.
A'a.
To wannan yana faruwa. Kuma yanzu wannan jibgegiyar wayar, da ka san ta yadda ta mallake ta, da sai kai ma ji tausayin ta. Ta yadda ta mallaki wayar. Tunda wanda ya mallaki irin wannan ƙatuwar bai kamata a ce ba shi da kuɗin data ba ko ba shi da kuɗin kati.
Ƙwarai da gaske.
Ya kamata duk abin da ka mallaka ya zama abin da za ka iya sarrafawa.
Tunda mutum ya san ƙiman shi. Ƙwarai.
To babban matsalar da mata suka fi shiga, malam, a kan wayan nan, babu ɓarnar da ba sa yi. Babu ɓarnar da ba sa yi saboda waya.
Inna lillahi.
A kan waya za ta iya sata. A kan waya za ta iya damfara. A kan waya za ta iya ƙarya don ta mallaka. A kan waya za ta iya fasikanci. Fasikancin ko kowane iri. Saboda ba ta da tarbiyya. Wacce ta fito daga gidan tarbiyya, aka ba ta tarbiyya ta addini, to ta san mutuncinta ya fi waya. Ta san mutuntakarta ta fi waya. Ta san cewa tozarta kanta ne ta je ta bi hanya mummuna don ta mallaki waya. Saboda ta gwammace ta riƙe kowace irin waya ce, daidai ruwa daidai tsaki, wacce za ta rufa mata asiri ba sai ta amma mafi yawan waɗanda suke riƙe da zabga-zabgan wayan nan, musamman in 'ya'yan talakawa ne, to wallahi ba ta hanyar da mafi yawa wallahi ba ta hanyar Allah aka same ta.
Ƙwarai da gaske, saboda akramakallah, idan aka da za a tambayi iyayen ya aka yi suka, to dama iyayen namu, masha Allah tabarakallah, su ba su ma san irin wayoyin ba ma, ballantana ma su gane haka.
Ina suke da abin
Kuma sannan matasan maza da mata, babu wanda zai iya zuwa ya bugi ƙirji ya ce wa mahaifin shi waya na ta kai kaza. Da ƙila mahaifin wani zai ji kuɗin wayan shi yana matashi ko tana matashiya. To ai ina ga wani daga ranan ƙila sai abin da hali.
Cewa zai ka daina cin abinci a gidana da uwa kana da jari.
Ba ni na faɗa ba.
Ka daina cin tuwo a gidan nan, kana da jari irin wannan, za ka zo ka dame ni.
Ko kuma yana kallon matsala kaza, kai wayan ma ba za ta zama jari ba, misali kadara.
Waya komi tsadar ta, Malam Usmanu, ba laifi ba ne ka mallake ta idan za ka yi amfani da ita a matsayin sana'a.
Na'am. Na'am.
Akwai yaron da na sani, ƙarami ne, amma ya gaya babansa ya samu kuɗinsa ta hanyar sana'ar shi, zai sai babban waya domin za ta taimaka mishi a bunƙasar sana'ar da ayyuka da yawa da Kuma tana taimakon shi. To kaga wannan ba asara ba ne.
TV3, tafarkin rayuwa.